Baba Suda, Sarkin Labari.
Malaman makaranta a duniya har da Najeriya da nan Kano gaba ɗaya, yau ga ranar ku.
Duk wani mataki da mutum zai taka sai ya tako daga nan, amma ba sa dubawa. Ƙalubale a cikinsa muke tsindin tsindin ƙarewa saboda rashin mutunta malamin makarantar firamare. Ba za ka taɓa jin an ce mana ma'aikatan gwamnati ba, sai dai ka ji an ce ma'aikatan gwamnati da malaman makarantar firamare.
To fa wai ashe akwai ƙuda a cikin kunun kuma akwai tsakuwa a cikin tsakin.
Yanzu akwai malaman da in sun zo mun, wallahi mutum zai ce da kai ya zo gidansa, wallahi bai karya ba. In ka bar shi haka, abin da na gaya ma, in an to ba a nitsan ba, haka za a shiga ba a nitsan ba, kuma a yi aikin ba a nitsan ba. Na haka yara su samu karatu, gurgun karatu.
To shin ko su ma malaman Islamiyya suna cikin wannan rana ko kuwa dai suna ina?
Allahu Akbar.
Allah sarki, to kun ji ma ashe wai ku ‘yan gata ne.
Ai su malaman firamare da sakandare gaskiya kukan daɗi suke, domin da fa kuɗin rago ake basu, da na gero da na waye da na waye. Mu wa yake kawo mana?
To wai shin a ina gizon yake yin saƙar ne, kuma ta yaya za a magance matsalolin? A hannu guda kuma fanninmu na tabɗijan yau a sawwara muka tambaya.
A sawwara kamar awara kenan.
Ku dai kai! Ku biyo mu zuwa cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis, jajiberan Juma'a. Wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar malaman makarantu ta ƙasa ta buƙaci gwamnati a matakin jihohi da tarayya da su ƙara wa malamai kuɗin sufurin zuwa makarantun da suke koyarwa sakamakon tsadar man fetur bayan cire tallafi. Shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano, kamar Baffa Ibrahim Garko ne ya bayyana haka a wani ɓangare na bikin ranar malamai da aka gudanar a nan Kano. Kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamnan jihar Kebbi ta yi hukunci akan shari'ar zaɓen gwamnan jihar a yau, wanda ta tabbatar da sahihancin nasarar da Nasir Idris ya samu. Jam'iyyar PDP da ɗan takararta ne suka shigar da ƙarar, wanda kuma ba su samu nasara a zaɓen ba. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To yanzu kuma sai saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda bikin ranar Takuta farin ciki da murnar zagayowar sunan haihuwar ma'aiki ta armashi a nan Kano duniyan musulunci ta haske, tare da jakadiya Aisha Tukur Faga.
Saƙonmu na farko cewa yake, Alhamdulillah, mun gode Allah yanda jama'a suka fito suka nuna murnarsu. Na yi farin ciki, Allah ya sa annabi ya cece mu. Daga Zaharaddin Rijiyar Lemo. Shi kuwa saƙon Murtala Janaral mai leda ko cewa yayi, Allah ya ba mu ikon koyi ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salam Baba Suda, jiya kafa ta sai da ta yi ciwo a hawa dutsen Dala, amma masha Allah mun ji daɗi. Daga Khadija Bunkure. Takuta ta yi daɗi, Allah ya maimaita mana. Daga Auwalu Bello Masoyi. Za mu karkare da saƙon Idris ɗan Hizba na Ibawa, inda ya ce alhamdulillah, Kano garin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya maimaita mana ya kuma sa ƙasar mu ta gyara darajar Annabi Muhammad.
To madalla Aisha Tukur Fagan, kuma tun da dai ajiyan mun yi batun me yake faruwa jiyan, wato batun Takuta a duniya. To yau ɗin ma jigon rahotannin namu zai yi batu ne akan abin da yake faruwa a yau ɗin, wato dai ranar malamai ta duniya wadda ake gabatar da ita duk 5 ga watan Oktobar kowace shekara a faɗin duniyar gaba ɗaya. Da nufin zaƙulo matsalolin malaman don a magance su, kuma mu a nan Kano idan batun matsalolin malaman ake a iya cewa ko ba malaman ba ma jama'a da yawa sun san su, don wasu ma a da har kafuzuru suke faɗa musu, saboda wai ana ganin su a fujajen a firgice. Kayansu ma da.
kai da gani sai a hankali, don haka ba ma a batun abin hawa ko cima mai kyau, kai ko garau-garau ɗin ma sai a hankali ba samuwa take koyaushe ba. Shi ya sa ma ko neman aure mutum ya je sai ka ji an ce, in ce ko dai ba malamin makaranta ne ba. Bare a ce sun haɗa takara, ai kai ka san ko babu tambaya kasa shi ma za a yi. Idan ba ‘yan tsirari ƙalilan masu ganin darajar ilimin wanda ba sa kallon ƙyale-ƙyalen na duniya ba. Amma idan har ba irinsu ɗin ba wasu ma idan ka matsa sai ka ji an ce wai karatun ‘yarsu za ta ci? Bayan kuma ba laifin gulab ba ne laifin batir ne, don da a ce mutum shi yake wa kansa, to da yanzu malaman makarantar da yawa sun zarce wasu masu kuɗin har sun ninka su. Tun da dai ba a fi su ƙoƙari da jajircewa ba, shi ya sa ma yanzu al'umma suka farka, kowa ya riga ya gano ake ganin girma da mutuncin malaman a duk gari gaba ɗaya.
Mutane ne da aka turo su su kula da tarbiyyar yara da ba su ilimi yanda ya kamata.
Ina musu kallon jagororin al'umma wanda suke haska wa mutane yadda za su yi rayuwa a duniya.
To, malamai dai su ne jigon rayuwa akan kowane ɗan adam, saboda su suke ɗora mutum a hanyar da zai san ma waye shi a rayuwa. So duk wani mataki da mutum zai taka yana nasaba da tarbiyyar da malamai suka bashi da ilimin da suka bashi, shine zai haska mai komai a rayuwarsa.
Kallon da nake wa malaman makaranta ababen a duba ne, ababen a tausaya musu, saboda a misali sai ki ga malamin makarantar firamare haka sakandare, kusan su ne za ki ga mutum ya gama koyar da 'ya'yan mutane a makaranta, kuma saɓanin in yayi kamar ritaya ko wani abu sai ki ga yana shan wahalar rayuwa, yana tsilla-tsillar rayuwa. Wannan abun a taimaka musu ne gaskiya.
To kaɗan daga cikin ƙalubalen malaman a yanzu dai sun haɗar da ƙarancin albashi da rashin ƙarin girma, ko kuma idan ma an ƙara ɗin to iya takarda kawai yake tsayawa, albashin ba da ɗuwa yake ba, kaga an yi ba a yi ba kenan. Ga uwa uba ƙarancin malaman dan ba yawa gare su ba, amma fasetilin ɗalibai duk aji malami guda ɗaya ɗalibai guda 50 zuwa sama, wani ma sun doshi 100. Musamman ma a wasu makarantun firamaren na gwamnati, shi yasa wani ma sai ka ga duk ya rikice ya rasa ta ina ma zai fara. Bare kuma dama gashi ba nutsuwa ce da shi sosai ba, yana tunanin da ƙyar ya samu na mota ya ƙaraso, idan kuma zai koma ta ina zai samu. To wai ga wanda ma sai da ya karya a gida ya fito kenan, idan kuma bai karya ɗin bayaya kenan, kuma ina zai samu na rana. A hannu guda kuma yana tunanin me zai riƙe ya je da shi gida, uwar gida da ‘ya'ya suna jira, wasu ma har da masu bin bashi suna nan suna jira ya dawo. Bare ma kuma a ce malamin makarantar iya koyarwar kawai yake yi. Kaga babu ƙarin hanyar samu kenan, to idan ma kuma ya haɗa da ‘yan wasu abubuwan sai kaga ita kuma koyarwar ta samu tasgaro, ba a zuwa aji ko ma a ƙi zuwa makarantar gaba ɗaya. Domin zai fi mai da hankalinsa ne a ‘yan harkokinsa don wataƙila a can yake ganin yana samun ‘yan abubuwa. Sai ka ga ya bar ɗalibai sun zo aji shi kuma bai je ba, yana can yana harkokinsa ko a jikinsa. Kaga an samu ƙatuwar matsala, ɓaraka ta samu. Shi yasa a wasu lokutan sai ka tarar waɗanda suke koyarwar ta haƙiƙa babu gauraye suna koyarwar ne a firgice, don ko wani shugaban makaranta hedimastan ƙauye a Ɗan Hassan mazaunin ƙaramar hukumar Tofa ya shaida hakan.
Yanzu akwai malaman da in sun zo mun, wallahi mutum zai ce da kai ya zo gidansa wallahi bai karya ba. Haka za ka je ka laluba a makauta ka ce a bashi kaza ya ci saboda ya shiga ajin da nutsuwa. Wanda sakamakon in ka bar shi haka, abin da na gaya ma in an to ba a nutsan ba haka za a shiga ba a nutsan ba kuma a yi aikin ba a nutsan ba. Don haka yara su samu karatu, gurgun karatu.
To Ku ji inda karatun yake gurguncewa azantawarsu da jakada Abba Usman Jibril ɗan Tofa.
An samu malami yana mataki na shida ko mataki na bakwai, yana samun ɗan albahinsa bai wuce naira 40,000 da ɗan wani abu ko 30 da wani abu. An waye gari akalla a rana yana kashe 3,000 a gidansa, wanda yanzu albahinsa bai karu ba. Transport ɗin nan inda kake biyan ₦100 yanzu ya koma 250 ko ma 300. To wa'annan abun kuɗin dai a kansa ake su ba karuwa suka yi bai, yasa cewar malaman suke tafiya a ƙasa, sun zo a gajiye, in sun shiga aji a rikice, da haka haka za a je a fito a rikice, ba a cikin nutsuwa malaman makaranta. Zan fara kira ga ainihin su malaman makaranta cewar mu daɗa duba girman Allah, mu tsaya mu riƙe 'ya'yan al'umma, 'ya'yanmu ne tsakaninmu da Allah. Idan muka riƙe su, abin da duk muke so za mu samu in Allah yarda. Sannan kira kuma ga shugabanni da a duba ma'aikata musamman na ilimi, waɗanda su ne ake bari koma baya. Kowa sai ya fara shiga firamare zai tafi duk inda zai tafi, amma dukka idan mutum ya samu shugabanci sai ya manta da ɓangaren firamare.
To wannan dalili dai ya sa mu kuma mun ƙwalla shela cewar ina malaman makaranta a duniya har da Najeriya da nan Kano, yau ga ranar ku, ku zo ku bayyana damuwarku.
Muna fuskantar ƙalubale da yawa saboda mu sababbin malamai ne da aka ɗiba wajen watan mu 5 yanzu, gaskiya ba albashi, amma haka muke zuwa aiki. Ko dan wannan kuɗin mota da muke kashewa yau da gobe ma wani abu ne.
Kullum shine abin da suke cewa less privilege, ya zama ma abin tausayi, bai san ma nawa ne albashinsa ba, jin daɗin sa misali dan leave grant ɗin nan baya samu, ba promotion, ba komai, ba komai, ba minimum wage, ba komai, ba komai. Haka matsalar malamin makaranta take, haka yake rayuwa ba dare ba rana.
Sannan ƙalubale na biyu da muke samu shine na rashin wadatattun kayan aiki na koyo da koyarwa. Shigar da siyasa da aka yi harkar education, shi ma wannan matsala ce kuma ƙalubale ne.
To ko wataƙila shi ya sama da jakadun labarin Salma Hamisu Musa da Adam Abubakar inda layi suka zagaya suka yi tambaya ga manyan gobe. Wai me suke so su zama idan sun girma, sai ba su zaɓi malaman ba.
Ina so in zama likita saboda in ringa ba wa mata 'yan uwana taimakon gaggawa yadda ya kamata. Gaskiya na fi sha'awar likita.
Ni dai ina son in zama 'yar kasuwa.
Burina idan na girma in zama soja.
Burina in zama likita, in ringa taimakawa 'ya'ya mata.
Ina so na zama lauya ne.
Allah sarki, cica uban karatu.
Yanzu ina kan topic center CPU, ma'ana CPU. Me ake nufi da CPU? CPU shine mai C tana nufin me center, P tana nufin processing, sannan kuma U tana nufin me unit. To idan na ce me ake nufi da CPU, me za ku ce? Central
Processing Unit.
Central
Processing Unit.
Central
Processing Unit.
To ɗan Maraya Jos, ai ko wata malama ma haka ta faɗa.
Duk wani mataki da mutum zai taka sai ya tako daga nan. Su kansu manyan ɗaiɗai ne daga cikinsu waɗanda ba su teaching ɗin ba, amma ba sa dubawa. Ƙalubale ai ba a magana, a cikinsa muke tsindin tsindin, ba promotion. Ƙarewa saboda rashin mutunta malamin makarantar primary. Ba za ka taɓa jin an ce mana ma'aikatan gwamnati ba, sai dai ka ji an ce ma'aikatan gwamnati da malaman makarantar primary. Kaga an kuma ƙasƙantar da daraja abin kenan. Shugabanni su duba akan al'amarin nan bayan su ne ƙashin baya.
To tun da dai akwai ƙuda cikin kunun kuma akwai tsakuwa a tsakin waishin, a ina gizon yake saƙar ne, kuma ta yaya za a magance matsalolin ne? Ga masani a ɓangaren kuma shugaban sashin tattalin arzikin koyo da koyarwa da ke kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da Aminu Idris Harbau.
Kundin tsarin mulkin ilimi na Najeriya, wato abin da muke cewa National Policy on Education, NPE, ya fitar da wani tsari za a bi domin a samar da ingantattun malamai. Domin shaɗara ta farko ta wannan kundin tsari sai ce to babu wata ƙasa da za ta samu ci gaba da ya ɗara iya kyawun ko tsarin iliminta. Ma'ana iya kyan tsarin iliminka, iya quality na ilimin da kake ba ƙasa take iya ba 'ya'yanta, to iya level na quality na ci gaban da za ta samu. Wato idan malamai da ɗalibai da yanayi na koyo da koyarwa yana cikin kyakkyawan yanayi, To wannan ƙasar za ta iya samun ci gaba na yanda ba a tsammani.
To wai shin su kuma malaman Islamiyya suna cikin wannan rana ko kuwa dai suna ina?
Allahu Akbar.
Allah sarki, to kun ji ma ashe wai su malaman bokon ma ‘'yan gata ne saboda wai su ana ta tasu ma.
Ai su malaman firamare da sakandare gaskiya kukan daɗi suke, domin da fa kuɗin rago ake basu da na gero da na waye da na waye. Mu wa yake kawo mana malamin islamiyya in banda wannan kuɗin larawar, banda ma yanzu an ɗan samu wayewa, su ma yanzu sun ɗan fara ganin ya za su shigar da ita kamar tsamurin private, amma su na boko gaskiya kukan daɗi suke. Da yanzu duk wannan kuken da suke yi na maganar ba ƙarin albashi ba waye ba waye, yanzu an ce ma su ma za a ƙara musu, amma ka san ni maganar na islamiyya ai ba yi ba.
Misali, ku ana ba ku aure in kun je?
Gaskiya in dai ba Allah ya sa kana da wasu dabaru ba dan kana koya a islamiyya ba za a baka aure ba, saboda ai abin da suke cewa mai na sama ma ya bayar ballantana na ƙasa ya ci. Ba in dai aka gane kai malamin islamiyya ne ba mai baka aure, amma in Allah ya sa an ga islamiyya da wayewa a ciki da zamani, karɓar kuɗin tam kake yi duk wata uku za a yi waye ga tahfiz ga wane ne tartili, to duk wannan an kalla ga kana da ɗan gidanka da motarka, to an san ana damawa da kai. Amma ga a keke kake yawo da tsohuwar rigarka da yadin ka mamar, gaskiya ba za a saurari ka ba. Da haka muna kira ga gwamnati da Allah ta shigo ta kallon malaman islamiyya da na addini, su ma a ba su mafita.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. Amma gabanin nakun ga abin da mutane suke faɗa a kan batun, tun da dai mun wallafa labarin a Facebook. Baba Gaza, me mutanen suke faɗa?
Umar Ahmad ba gudu mu fara da ra'ayinka, kace ba zan taɓa mantawa da malami na a primary ba irin su Mati Alasan da sauransu. Allah ya sa mu zuriyarsa albarka baki ɗaya. Buhari Kano tun sha ke cewa akwai malama Hajara a Giginyu Special Primary. Kai wannan malama Allah ya kyautata bayanta. Suleiman Abdul Malik yake cewa masha Allah akwai wani malamin mu mai ku tsaya nan ne inda ya kamata ku yi karatu mai kyau. Haka yake faɗa. Naibi Faruk Sumaila ke cewa Baba Suda sai dai mu ce Allah ya saka malamanmu na boko da na addini da alkhairi, domin sun mana komai a rayuwa. Baban gida Bangis dan Malik ya ce Baba Suda ni dai gaskiya babu abin da zan ce da malamanmu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, musamman ma headmaster mu yana yawan faɗa mana mu dage mu yi karatu domin ilimi iya da muhimmanci sosai. Usman Tawakkali Yalwa cewa yayi ina alfahari da malamai na na makarantar allo da na makarantar dare da Yalwa Special Primary School da dai sauransu, Allah ya saka musu da alheri. Ibrahim Adawu ya ce Baba Sudani dai kam sai dai mu ce Allah ya ji kansu da rahama ya sa aljanna makoma. Ahmad Musa Gano ga saƙon kake cewa Allah ya saka malamanmu da alkhairi. Yusuf Kabiru Kullu ya ce Baba Suda a gaskiya wannan rana sai dai mu ce Allah ya saka malamanmu da aljanna wadda suka mutu da kuma na raye. Yayin da Baita Dutse ke cewa gaskiya wani malami nawa na karatun allo da ke garin Dutsa, Baba Suda ku taya ni da addu'ar Allah ya sa ya gama lafiya. Musa mai sana'a ya ce ina tuna wani aikin alkhairi da wata malamar firamare ta koya mana wadda har yanzu ina aikata shi, kai Allah ya saka wa malama Asabe da alkhairi. Sai mama daga nan sai fashe da dariya. Abubakar Ladan Fage ce Allah sarki ba zan taɓa mantawa da Malam Yaka da Malam Buhari da Malama Sama'u ba na makarantar firamare ta Fage Special. Yayin da Ibrahim Abdulkadir Launawar ko dake cewa babu abin da zamu ce da malamu sai dai Allah ya musu sakayar gidan aljanna, gaskiya sun yi haƙuri da mu, sun yi abubuwan da suka dace, gashi yanzu mun zama mutane. Isaac Ciguyar ya ce akwai abin da ba zan manta ba, wani malami lokacin muna primary 2 duk ranar Monday sai ya siya mana ragada da mun sharɓa. Kai Allah ya malamin mu albarka. Antin Wahida Nawas ra'ayinki zamu karkare da shi ke cewa ina mika godiya ta ga malamai na garin Dangora, fatan alkhairin duniya da na lahira a gare su. Wasu kenan daga cikin ra'ayinku masu doka da wannan babbar rana ta manyan mutane da Baba Suda ya buɗe muku. Sauran ɗinki gare ka.
To madalla manaja, kai ma dai na san ko a yanzu ka tuno malamin nan naku na can firamare, har ma da nasoro da kake zuwa ka ɗau darasi a gunsa. Za kuma mu tafi kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu.
To yanzu kuma sai jakadiya Aisha Ibrahim Abdul ɗauke da fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na tabɗijan ya ƙara yin duba na tsanake ne kan wani abun amfani da ake amfani da shi tun daga zamanin iyaye da kakanni har zuwa yanzu. Sai dai al'umma da dama na yin amfani da shi ne ba tare da sun san asalin sunansa ba. Hakan kuma ta sa muka shiga cikin al'ummar da tambayar mu. Menene asawara?
Asawara kuma gaskiya ba na ce na sani ba.
Tukunyar ƙasar. Asawara abinda mutanen da suke alwala da shi mana.
Asawara gaskiya ban sani ba. Asawara kamar awara kenan.
Malam Magaji Ahmad Gaya malami ne a sashen Hausa da ke Jami'ar Sa'adatu Rimi ya yi mana bayani akan asawarar.
Da aka ce asawara fitila ce ta gargajiya ta Hausawa wadda suke amfani da ita wajen haskaka wuri, musamman kamar misali kasuwa, ko kuma suke amfani da ita a ɗaki, ko kuma lokacin da tsohuwa take wa 'ya'yanta ko jikokinta tatsuniya, ko kuma lokacin da aka samu sabuwar amarya, a wannan lokacin take amfani da shi a matsayin haska wurin. A taƙaice dai asawara fitila ce ta gargajiya wadda ake amfani da ita da kalanzir. Wani lokacin akan fito da ɗan kanta kit a wata kwalaba, ana kunna wuta domin haske. Saboda haka idan tana ci shine ake cewa a ci fal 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 fal, za a ga iska tana kaɗa ta, shine wannan ana cewa fal fal fal. Wani lokacin ma har sai an kunna ta tun daga magariba har zuwa dare, ko kuma har wayewar gari tana ci, ya danganta da irin kalanzir ɗin ko kuma irin sinadarin da aka zuba mata wajen cin wannan wuta din.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul Baba Suda.
To madalla da aiki kuma sanni da ƙoƙari Indo A'i, dan ke kika yi tabɗijan ɗin kuma ke ce kika ƙuƙƙulla kika tace karatun ya zo wa masu saurare su mulƙalau suka ji shi. Ga taimakon abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.